Ina ganin abokin gaban yanzu. Mahaɗin digiri 18.4. Idan ka haɗa nisan bayan gidan da fai, sai kuma ka haɗa sau 8. Shikenan.
Kin cike sharaf! Joy! Ha!
Ku shirya dai ina zuwa.
Yawwa! Wayo!
Ai baka da wurin ɓuya, Chris.
Rika harbawa Giz, bari in datsa makamanta.
Yawwa! Maza!
Yi shirin kai hari nan take Giz!
Chris, abin jagora ta, tsarin ta ta samu matsala.
Kar ka damu Giz, zan daidaita komai yanzu. Kash, ayya, Giz! Motherboard ɗin Gizmo bai kamata ya cike ba. Gashi, yanzu yana ta shaƙewa.
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superbook.
Barka Joy, barka Joy, barka Joy.
Godiya nake lafiyan salau. Kamata ka kai shi ciki bari babanka ya bincika gano matsalar.
To, mu je, Giz.
Ina zama da Joy. Gidanta gidana ne.
A'a, Giz, ga hanyar gida can.
Wayo, Chris na ƙoƙarin sace ni. Ni ba robot ɗinka ba ne, ni robot ɗin Joy ne.
Kin birkita memorinsa gaba ɗaya, Joy. A ganinsa shi naki ne.
Chris, ka yi haƙuri sannu ko? Abin haɗari ne. Yafe mini.
Ni ba zan taɓa yafe miki ba.
Littafin ƙwarai.
Zan kai ku ku ga wasu tagwaye maza waɗanda yafe wa juna ya zama musu abu mai wahala.
To, wa zai gaya mana inda muke yanzu? Gizma a birkice yake. Wannan duk laifinki ne, Joy. Za mu iya shiga damuwa sosai in wani abu ya same mu a nan.
Ni? Babban yawan nan ba. Littafin ƙwarai ne ya kawo mu nan.
Ina ne muke, Giz? In har za ka iya faɗa mana.
A'a, ba zan faɗa maka ba. Amma zan faɗa wa Joy inda muke. Na'urar gano wuri na nuna cewa muna hamadar Negev, kudancin Isra'ila. Gabas ta tsakiya ga wanda bai san taswira ba. Shekara 3,800 da suka huce, kuma yanzu na'ura ta zata. A'a, ga 'yan maza biyu suna towa da sauri.
Wayo!
Ga ta nan zuwa!
Kai ƙoƙari!
Na same ka!
Su waye su?
Kuma ina ne za su je da sauri haka?
Kuma shin me yasa suke komawa da wuri?
Macuci!
Fita ka bani wurin Isuwa.
Na yi nasara, Yakubu.
Duba abin da ka yi, Isuwa.
Amma ka ne muka zambace ni, Yakubu.
Amma ka yi mani ka faɗa.
Kayya!
Lallai kuwa a gani na kai kaci, Yakubu ne ko?
Bai yi ba Chris, ai Isuwa ne. Na ga hannunsa ta kai dutsen da farko.
Kar ka damu da abin da ta faɗa.
Ba na sauraron 'yan mata.
Ka riƙa sauraron inna, kana da tafshi kuma mara gashi, yaron umma ne ai kai.
Ka daina!
Me yasa? Gaskiya ne.
Ka daina!
Ina!
Bari haka. Isuwa ɗana, na shaida kai ne da nasara.
Haihuwarsu tazaran mintoci ne, amma Isuwa ne ɗan fari. Yakubu shi ma yaron kirki ne, amma Isuwa ne da rabon ɗan fari.
Me ma'anar gado?
Yaya baki san abin da ake nufi da gado ba?
Haba Joy, jira ni.
Ɗan fari a kullum ke gadon riɓi biyu fiye da kowane ɗa, kuma zai shugabanci iyalin.
Na gane, yana da iko bisanka, kamar yadda Joy take da iko bisa na fiye da Chris.
Iyalinmu mai albarka ne. Ubangiji ya yi magana da mahaifina Ibrahim shekarun baya, ya ce masa, dubi sararin sama.
Mun ji wannan labarin sau da dama, baba, sai Ubangiji ya ce wa Ibrahim, ina so ka dubi saurarin sama, ka kiɗaya in za ka iya.
Ta haka nan ne tsatsonka da za ka samu.
Kai, lalle za a yi wani babban iyali.
Kuma a matsayinka na ɗan fari, alkawarin da Allah ya faɗa a kanka zai cika, Isuwa. Abokanku su jira mana su ci abincin dare. Je ka, farauto mana nama mai kyau don yin fate.
Ni zan iya farauta, baba.
Na sani, Yakubu, amma gwiwarka kamar da rauni. Baya ga haka, ba ka da zafin nama, kai dai ka dace da zama cikin tanti. Je ka maza, Isuwa, kafin wannan hadarin ya tasan mana.
Na'am, baba.
Ni zan je da Isuwa.
Ni zan bi Joy.
Eh, je.
Amma mama, kamar dai yana ƙaunar Isuwa fiye da ni.
Yana ƙaunar ka, Yakubu, sai dai bai gane ba. Allah ya maka tagomashi. Kai ne zaɓaɓɓen nan da wataran zai haifi al'umma mai girma.
Isuwa ke da rabon ɗan fari, bai kamata a ce shi ne shugaba ba.
Ubangiji ya ce Yakubu zai karɓi rabon haihuwar, kuma lokaci ya kusa. Lokacin da nake ɗauke da juna biyun Yakubu da Isuwa sukan yi kokowa a cikina sosai, kokowa fa sosai. Hakan ya sa na yi addu'a ina neman wata dalili a wurin Allah. Allah, in komai lafiya me yasa nake jin kokowa a cikina?
‘Ya'yan maza da ke cikinki za su kasance al'umma biyu. Daga farko, waɗannan al'umma biyun za su zama kishiyoyi, dangin al'umman za ta kasance da ƙarfi fiye da ɗayan, kuma babban ɗan naki zai bauta wa ƙaramin ɗan.
Yakubu, kai ne ƙaramin da Ubangiji ya magana game da shi. Iso wata rana zai bauta maka.
Ka yi hikima da ka taho tare da ni, zan nuna maka sirrin farauta. Wani rago mai zaman tenti, da ka tafi tare da Yakubu kuwa.
Me yiwuwa mu koma baya ko?
Ah, da kyau, yunwa nake ji, kuma farauta ba ta yi ba. Baba zai ci takaici.
Ai fatan da daɗi Yakubu, tunda ka iya girki ba sai lalle ka zama maharbi ba.
Idan da an ce na iya tafiyan farauta yau, da na gwada wa baba sosai.
Yauwa!
Ah! Tsaya, jira, mu ne kaɗai.
To, lalle kai gwanin mafarauci ne Yakubu. Ba za ka iya bambanta dabba mai sawu biyu da mai sawu huɗu ba.
Yunwa nake, ba ni daga wannan jan faten.
Wannan fatan, ba ni gadon ka ɗan uwa, sai da mani matsayin ɗan farinka.
Na kusan mutuwa da yunwa fa sosai ɗan uwana, ba ni wannan faten.
Ka sayar mani matsayin ɗan farinka ɗan uwa don kwanon wannan fatan nan mai zaƙi sosai.
Ka bani shi.
Me yake yi?
Ka ba ni gadon ka ɗan uwa, ka yarda ka sayar mani da matsayinka na ɗan yaron fari.
Na kusan mutuwa, wace alheri matsayin za su min?
Yi mani alkawarin ɗan farinka nan take.
Matsayin ɗan farin me? Na rantse kaya ɗaukan matsayin ɗan farin nan, ba ni fatan nan.
Na gode ɗan uwa.
Littafin ƙwarai ne, mu je.
Ba zan tafi tare da kai ba, ni robot ɗin Joy ne.
Ba yanzu ba Giz.
Abin da kuka shaida mafarin wani babban gaba ne tsakanin waɗannan 'yan uwan.
Yanzu ina muke?
Na'urata ta nuna muna wani gari mai suna Haran, amma muna wani lokaci ne a gaba. Bari in bincika.
Mahaifiyata ta ce don lafiyan kaina in taho nan in zauna na tsawon shekaru.
Yakubu ne wancan?
Kuma ban ɗauki komai ba daga iyalinka da ba bani ba.
Eh, kuma har ya tuna da mu, zai yi mana tambayoyi da ba mu da amsoshi.
Ya kamata mu ɓadda kamanmu.
Zan kare mu Joy. Kinga, ki sa wannan.
Gizmo, ni na samo su.
Na Joy ne.
Abokai, ku yi shiru.
Gizmo!
Ku, ‘'ya'yan Laban, ‘'yan leƙen asiri na ne?
Ba leƙe muke ba.
Lafiyanmu, gaskiya.
To, kada ku tsaya nan, ku tsabtace wannan shirmen.
Haba, wannan ba halin kirki ba ne.
Na san yadda zan taimaka masa. Sanya wannan rigan. Wannan ƙamshin da armashi.
Kai, fate, kamar yadda mahaifiyarsa take yi da yake ƙarami.
Mun yi zaton kana jin yunwa.
Aha, to, ba ni da marmarin abinci, amma ina mai tuba da nuna rashin amincewa da ku.
Me matsala, Yakubu?
Da daren jiya, Allah ya zo gare ni cikin mafarki. Ya ce, Yakubu, ka koma ga dagoginka a cikin ƙasan nan ta kakanninka, kuma ni zan albarkace ka. Ina dai bege ɗan uwa Isuwa bai dai riƙe da haushin abin da na aikata shekaru da dama da suka shige.
Sai ka roƙe shi ya yafe maka. Nufin, ko menene abin da ya yi, in dai sun nima yafewa, a yafe masa. Ko?
Ban sani ba. A da, na munafurci mahaifina ya bani albarkan ɗan uwana. Yafewa zai samu ga wanda ya yi wannan makircin?
Ishaku ya ce zai albarkaci Isuwa kamun ya rasu. Amma dole ka je wurinsa ka karɓi wannan albarkar. Kuma zai yiwu idan ka aikata yadda na ce.
Ɗan uwana Isuwa mutum ne mai gashi, kuma ni ba ni da. Idan mahaifina ya gane ina son in munafurce shi, zai sanya mini la'ana a madadin albarka.
Bari la'anar ta faɗa kaina.
Sai na yi kamar yadda mahaifiyata ta ce.
Oh, wane ne kai daga cikin ‘ya'yana?
Ni ne Isuwa, ɗan farinka, kuma na yi abin da ka ce in yi. Ɗan tashi ka ci naman da na kawo.
Sai ka ba ni albarkanka.
Matso kusa da ni in taɓa ka, kuma in tabbatar cewa kai ne Isuwa. Murya ta Yakubu ce, amma hannun na Isuwa ne. Don Allah matso kusa kuma ka sumbace ni ɗana. Tabbas, ƙanshin ɗana na kama da ƙanshin wata gona da Ubangiji ya albarkace ta.
Haka aka yi, Baba ya sa mani albarka, albarka da ya kasance na Isuwa ɗan farinsa.
Bayan haka, me Isuwa ya yi?
Ya ce ba zai yafe mani ba, kuma yana so ya kashe ni.
Tabɗin. Ashe fushi na wasa ne.
Iyayena suka tura ni nan in zauna da kawuna Laban har sai hushin Isuwa ya huce. Lokaci da zan yi sulhu ya kusa, in na ga Isuwa, zan miƙa masa kyautan sulhu domin ya gafarta mani. Bayin sun yi yanda na ce, sun kai wa ɗan'uwana Isuwa kyautan.
Mai gida, ɗan uwanka na jiranka da dakaru fiye da 400.
Tsoro nike bai huce ba har yanzu.
Kai, ku fito nan! Kun ji kuwa?
Kamar hayaniyan faɗa.
Ko Isuwa ne ya zo ɗaukar fansa kan Yakubu? Daga can tudun yake fitowa.
Waye ne su?
Ka bar ni tafi. Gari na wayewa.
Ba zan bar ka ka tafi ba, sai ka albarkace ni.
Menene sunanka?
Yakubu.
Ba za a kara kiran sunanka Yakubu ba, amma Isra'ila. Domin ka kokuwa da Allah da kuma mutane, ka kuma yi nasara.
Joy, Allah ne. Yakubu ya yi kokawa da Allah.
Yakubu, me ya faru a nan?
Zan laƙaba ma wannan wuri suna Peniel, gama na ga Allah fuska da fuska, duk da haka ban mutu ba. Na yi kokuwa da Allah, yanzu a shirye nike in sadu da Isuwa.
Taliki Yakubu ba shi da wata sauran dama.
Wani lokaci neman gafara abu ne mai wahalar gaske.
Ina fatan Yakubu ya san abin da yake yi.
A gani na maimakon gafara, ai da Yakubu ya nemi dakaru daidai irin na Isuwa. Ba zan iya kallo ba. An leƙa kaɗan. A'a, na fasa.
Yakubu, ɗan uwana.
Me ke faruwa, Yakubu? Rusunawa yake yi?
Kwarai, sau bakwai. Wannan na nuna wata girmamawa ne ga ɗan uwansa.
Joy.
Na'am?
Idan Isuwa zai iya yafewa ɗan uwansa laifin da ya yi masa, ina jin zan iya yafe miki ɗan abin da ya faru tsakaninmu game da Gizmo.
Da gaske, Chris?
Da gaske na yafe miki. Kuma ina fatan za ki yafe min da kawai dai mummunan hali. Ni ma ba wai ban taɓa wa kowa laifi ba ne.
An yafe min?
An yafe miki.
Da kyau da ka dawo, ɗan uwana.
Mun yi dabaran amfani da wannan fankar babanka don busar da Gizmo.
Yanzu sai mu gwada shi.
Haka. Sai mun sadu Gizmo, kamata in tafi gida.
Yawwa Joy, sai wata rana. Ta Chris, wanda ya makara zuwa gida, kashin baya. Yuhu!
Yawwa!
Na ji daɗi komai ya koma daidai a nan.
Ni ma haka, daga yanzu ba sauran faɗar ruwa.
Barka kare, barka kare, barka kare.
Ba mai gidanka ba ne, ai kare ne.
Dawo da mai gida.
Gizmo.
Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni,